Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa wa kafiran duniya ƙalubale a cikin Alkur'ani kusan wurare guda uku, wanda har yau an kasa samun wani kafiri ko arne da zai amsa wannan ƙalubale. A cikin Suratul Isra Allah ya ce musu: "Qul la ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira." Ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a ce mutane da aljani za su taru don su zo da irin wannan Alkur'ani, to ba za su iya ba, ba su isa su zo da irinsa ba, ko da sashen su za su zamto masu taimakawa sashi, ko da wasu suna taimakawa juna, a haɗa ilimin aljani da ilimin mutane da hikimansu da dabaransu a kawo irin Alkur'ani, ba za su iya ba, sun kasa. Allah ya sake jefa musu ƙalubale a cikin Suratul Hud, ya ce: "Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin." Ko cewa suke kirkiran sa kai, su kafiran kenan, cewa suke Annabi ya kirkiro wannan Alkur'anin ne, to ka ce musu zo da surori guda 10 makamancin shi mabambanta, in sun kasance masu gaskiya, in suna da wani wanda zai iya taimaka musu, wani wanda ba Allah ba. Shi ma sun kasa. Sura 10, jos kamar daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi, ƙananan surori sun kasa kawowa. Sai Allah ya sake ce musu, to wa in kun a cikin Suratul Bakara: "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin." Idan kun kasance kuna kokonto, kuna shakka cikin abin da muka saukar wa bawanmu Annabi Muhammad, to ku zo da kwatankwacin sura ɗaya. Fa'atu bi suratin min mithlihi, sura ɗaya kawai ku zo da shi makamancin Alkur'ani, in kuntum sadiqin, wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sannan ku kira duk wasu shaidunku kuma bayan Allah in kun kasance masu gaskiya. Shi ma sun kasa. Kun ga wannan ƙalubale ba ƙaramin abu ba ne. A ce ku kawo irin Qur'ani wanda yake da sura 114, yana da aya sama da 6,236, kun kasa. Aka ce ku kawo surori guda 10, jos kamar daga Alamtara zuwa Nasi, amma sun kasa. Aka ce ku kawo sura ɗaya, misali Inna a'tainaka al-kautsar wal asr. Inna a'tayna shine mafi gajartan sura a Qur'ani, amma mu'jizozin da Suratul Kausar ya tattara za ka yi mamaki. Bari mu dan bayyana mu'jizozi da ke cikin Suratul Kausar. Na farko, Suratul Kausar ita ce sura ta 109 a cikin Alkur'ani. Sannan kuma Suratul Kausar ta sauko ne tana magana akan rana ta 10, ita ce ranar sallah. Fasalli rabbika wanhar, ran da ake yin yanka. Sannan Suratul Kausar ta kasance tana da ayoyi uku, tana da kowane aya tana da harafi 10. Sannan kuma suran tana da kalmomi guda 10. Sannan suran alifin a cikinta guda 10, harafin da sun maimaitu sau ɗaya ɗaya kawai suma guda 10. Sannan harafin da suran take karewa da shi shine ra'un. Ra'un a jeren giyan huruful hija'iyya shine harafi na 10. Sannan sura in ita ce ta 10 a surorin da suka kare da harafin ra'un a cikin Alkur'ani. Ku duba irin wa'annan mu'jiza. To wani littafi za a samu wannan in ba Qur'ani ba? To kafirai har yau sun kasa zuwa da irin Alkur'ani. Don haka musulmai, mu riƙe Alkur'ani da kyau, mu koyi karatunsa, mu fahimce sa saboda abubuwa da ke cikinsa.